An turo min da wata tambaya wani cikin shugabanni akan wani, ban san shi ba, ban san shi ba, so ban san menene ayyukansa ba. Da haka ba a kansa nake magana ba, ina magana akan hukuncin ne. Amma an ce kamar misali mawaƙi ne na irin 'yan harkan fim ɗin nan. Wasu suka ce sun yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farfaɗi maganganu a kansa. To ya tura mun shi wanda ya aika min tambayan ya tura mun maganganun naji. Cewan maganganu ne wanda suke irin masu girma, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko su wajen wannan mutumin kaza kaza kaza. Wannan muhimmiyar magana ce a jita. Kusan tana cikin dalilin da ya sa na rubuta littafin Ar-Ru'ya makanatuha wa ahkamuha shar'iyya. Saboda in an tuna na taɓa faɗi a lokacin cewa ana yayin maganan mafarki mafarki mafarki, mutum ya ce ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kaza, ya ga manzan Allah, kawai ana ta kuma sai a yi ta maganan abin da shari'a bai umurni da shi ba, ya saba wa shari'a abin da aka yi umurnin da shi. Sai a ce an ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni. Na faɗa ba iyaka ba iyaka mata, na san kuma kuna gamuwa da wannan matsala. Sai su kira ka a waya su ce maka sun ga manzan Allah ya ɗaura muku aure. Wani irin aiki aika ne wannan? To, na'am, aure sunna ne, amma ina nufin zai yi ma kila wanda aka ce an ɗaura auren da shi kila matansa. Kuma dan an ce an ɗaura aure kawai shikenan ana nufin an yi aure shikenan. So abubuwa da yawa da yawa suna faruwa a duniyan masu da'awan mafarke mafarke. Zan fara magana kan shi wannan bawan, wannan mafarkin da na ji din. Ina son mu gane wani abu. Ba yanda za a yi maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ya saba da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a farki. Wannan ka'ida ce ka aje ta, ba yanda za a yi. Saboda ba yanda za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da abin da ya saba wa shari'a. Ba zai yiwu ba an farke. Idan haka ya faru, to dole a yi tawilin wannan mafarkin. In ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gani, domin na taɓa faɗi a nan cewa shi mafarki da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da yace man ra'ani fil manami faqad al haqqa fa inna ash-shaytana la yatakawwanuni ko la yatamathaluni. Man ra'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace man ra'ani, wato wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sifan da ya rayu, a sifan da ya rayu a rayuwansa, to manzan Allah ya gani. Don mene? Domin shaiɗan ba zai iya kamantuwa da wannan kamar ta sayyiduna Rasulullahi. Allah ya kare wannan kaman daga shaiɗan ya iya tashakkuli. Kazan shaiɗan hawainiya ne, yana caccanzawa ko ya shiga sifan da yake so, dan ai shaiɗani ne, aljani ne misali. To sifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare daga na san na canza mutane da yawa lissafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje. Na farko na roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa Profesa Makari shiriya da tawfiki a cikin al'amuransa baki ɗaya. So shine kusan zan ce malami na farko da na fara saurare cikin malaman dariƙa, na ga yana ɗaya daga cikin malaman da suke funsufi ne, duk da yana samun zallat da yawa wasu lokuta. So amma in ka kwatanta su da sauran malamai na ɗariƙu, za ka ga shi tashi da sauƙi-sauƙi. Kuma muna kyautata masa zaton cewa yanzu tafiyar fahimtar sunna ta fi ƙarfi fiye da fahimtar Tijjaniya a yanayin yadda al'amuran suke caccanzawa a hankali. So wannan al'amura za mu iya cewa ci gaba ne sosai, kuma nasara ce ga addinin musulunci ya zamanto mun ajiye ra'ayi ko kuma wasu fahimta da ya shafi wata ɗariƙa a koma fahimtar da ya zama zalla na addini ne. Ba hana ka kai ɗariƙar ka ba, amma ya zama ɗariƙar ka ta dace da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to shine abin da ake magana a matsayin shari'a. So wannan abin da ma ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya game da abin da ya shafi mafarkan mafarkai da wasu ke da'awa cewa suna yi. Su a ɗariƙa, mu ahlus sunna muna da lariya na tace duk abin da ka zo da shi da sunan manzo Allah So matsala ita ɗariƙa ba ta da wannan rariyan tace abubuwa. Wato duk wani abin da aka ce manzo Allah ne, sai kawai kowa ya rungume shi ba tare da wani dubawa ba ko tantancewa, tunda manzo Allah ne, manzo Allah ne. Kuma in har za a iya tantance maganan wani ko tantance al'amuran wani, to ta annabi ta tafi dacewa a tantance ta yadda ya kamata. A taƙaice dai abin da nake so in sa zuwa gare shi, shi wannan ɗan fim ɗin da na ga gashi nan an sa hotonsa, ni ma ba zan iya tuna sunansa ba, amma dai na san ɗan fim ne da ake cewa ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama. So shi a yadda na gani, abin da Makari yake nuna wana shine kasantuwar shi mafarki wani ɓangare ne da yake na bushara. Shi mafarki kan kasu kaman kala uku haka. Akwai mafarkin da yake mai kyau, akwai mafarkin da yake mara kyau, akwai kuma mafarkin da adghafu ahlam ne. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya mafarkin abu mai kyau, abin farin ciki, Annabi ya ce wani bishara ne, kaso ne daga cikin yanki 70 na annabta. Wani bishara ce da Allah ya masa, sai ya yi addu'a, ya yi bishara wa masoyansa, Allah ya tabbatar masa da wannan abin da ya gani a mafarki. Idan mutum ya ga mummunan abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ce yana da buƙata, kamar yadda ya zo a cikin Ilamul Muwaqqi'in ta Ibn Qayyim, kan cewa abin da zai yi shine cikin na ji ko Ilamul Muwaqqi'in ko Madarijus Salikin, tsakanin wannan littafin, amin afuwa, ba zan iya tantance wanne ne a ciki ba yanzu kai tsaye, amma a tsakanin wannan littafin wannan magana yanzu cewa da ya kawo a ciki sai ke cewa idan mutum ya mafarki ana buƙatar abubuwa kamar guda huɗu. Na farko, idan ya yi mafarki mummuna, to ya nemi tsaron Allah subhanahu wa ta'ala, ya tofi, ya yi ta'awuzi so uku, ya tattofa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya tattofa. In yana dama ne, na biyu ya koma hagu, in yana hagu ne ya juya ya koma dama. Na uku ya ƙoƙari ya tashi, na uku ya yi addu'a, ya tashi alaula, ya alaula. Bayan ya alaula, to na huɗu sai kuma ya yi sallah domin Allah ta'ala ya tsare shi daga wannan mummunan farki da ya gani. Akwai kuma abin da ya shafi wasuwasi. Shi kuma wannan wasuwasi shine idan mutum ya kwanta da wani abu a rai, ko yana tunanin ko sun yi faɗa da wani, daga baya sai ya zo ya gan shi a mafarki yana bin shi da wuka. Wannan wasuwasi ake kiransa, shine hadithun nafs. Wannan ba a lissafa shi a cikin mafarkai masu wanda za a mai da hankali a kansu, ma'ana za ka iya sa su daga cikin adghafu ahlam, wato yaye yaye mafarki. So daga cikin bushara na mafarki shine akwai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda dama ya zama ruwan dare wajen mutane dan neman jama'a ko neman suna. Haka kawai mutum zai zo ce ya mafarki da Annabi, ba ma zai tsaya iya nan ba, sai ce Annabi ya bashi kaza. To inda matsalar take kenan. Na farko, duk wanda ya mafarki da manzo Allah, to dole na farko sai ka gaya mana cikakkiyar sifar da kaga Annabi da shi a cikin wannan mafarkin. Sifofin Annabi idan sun tabbata yadda ka faɗa haka suke, kamar yadda yake a tsara a littafan tarihi wa'inda suka san Annabi suka tsara yadda kamannin Annabi yake. So kuma sai ka faɗa ya dace da abin da muka gani, ɗaya kenan. Na biyu, idan ka ce ya baka wani abu, to wannan abin da ya baka sai mun duba mu ga cewa ya dace da abin da Annabi ya zo da shi na Qur'ani da Sunna. Eh, shikenan, walillahi alhamd, doriya ne, kaga ba sabon shari'a bace. To ai wannan gaban ne yasa muke rigima da su ɗan dariku game da Salatul Fatih. Ban san menene ra'ayin Prof Ibrahim Makari game da Salatul Fatih ba, amma za mu so shi Prof Ibrahim Makari ya ba da lokaci ya ma jama'a bayani game da menene ra'ayinsa game da Salatul Fatih, ko menene ra'ayinsa game da, tunda na ga ya ce ya rubuta wani littafi abin da ya shafi mafarki da hukunce-hukuncensa, to za mu buƙaci wannan littafin ya zamanto ya shiga hannunmu domin mu ma mu ƙaru da wasu ilmomi da ya rubuta a ciki. Sannan ya fito ya mana naƙadi ko ya mana jawabi game da fahimtar mabiyansa cewa wannan hadisin da ya zo cikin Muslim, wanda Imamun Nawawi ya yi jawabin hadisin a cikin Sahih Muslim cewa man ra'ani fil manami, duk da shi ruwayar da Prof Ibrahim Makari ya kawo ba ruwayar man ra'ani fil manami mani fasayarani ya kazatan, shi ya kawo ruwayan man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa.
To kaga inda rigiman mu yake dama shine tabbas duk wanda ya ga annabi a mafarki wannan annabi ya gani, ko shakka babu, idan har kamanceceniyar ya dace da yanzu. Wato ina so ku kula da abu biyu. Idan ka ce ka ga annabi, me yiwa ka gan shi bai ce ma komai ba? To na farko muna buƙatar tabbatuwan me kamanceceniyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daidai da yadda ya zo a tarihi na kamanninsa. Idan kuma ka ce ya faɗi wani abu, to sai ka gaya mana me ya faɗa maka. Idan abin da ya faɗa maka bai ci karo da abin da annabi ya koyar ba, kuma ba wani sabon abu ba ne na shari'a, to shi ma wannan za mu wafaka maka mu ce to gaskiya ne abin da annabi ya faɗa maka haka ne. Misali ka ce annabi ya ce ka yawaita zikiri, dama Allah ya riga ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira, ko annabi ya ce ka yawaita salati, ko annabi to ko kuma wani abu makamancin wannan wanda dama akwai shi a shari'a ba sabo ba ne, to wannan sai mu ce ta dace da karantarwa annabi, kuma mafarkin ka mun yadda gaskiya ne. To amma inda rigima yake, mutanen da suke cewa marra'ani fil manami faqad sayrani ya qazatan, wannan waye sai suka ce yana nufin za a ga annabi a farke a duniyan nan. To hujja ce dan su kare wancan wato haduwan Shehu Tijjani da wa Shehu Tijjani da annabi ya bashi salatul fati, shi yasa suka nace wa fassarar nan. So za mu so mu ji makari shi ma ra'ayinsa shine ra'ayin da wa'annan suka tafi akai. Idan ra'ayinsa ne to muna buƙatar dalilai da za su gamsar da mu, saboda a baya mun buƙaci dalilan da za su gamsar da mu, har yanzu ba a kawo su ba, haka ne magana ta wuce. So idan kuma ba ra'ayinsa ba ne, falillahi alhamd, dama haka muke so mu ji, dan wannan fassaran ba haka yake ba cewa za ka ga annabi kiri da mazo a nan duniya. Can yana nufin fasayarani ya kazatan, zai ga annabi ne ya kazatan a lahira, amma ba a nan duniya ba. So a taƙaice shi wannan ɗan fim ɗin, mutanen da suke zuwa su yo yaye-yaye su ce sun yi mafarkin annabi ya ba su wani abu ko wani abu makamancin wannan, shi mafarkin annabi wani daraja ne da Allah yake keɓanta mutum da shi, kuma wata ɗaukaka ce gwargwadon kishin ka ga annabi a ranka, gwargwadon irin yadda Allah zai riƙa bijiro maka da abin, gwargwadon haka ne. Amma dai a taƙaice dai mutane su kiyaye janibin annabi da cewa sun yi mafarkin annabi. Wani ma kawai da ya yi mafarki watakila ma saɓanin abin da ya gani ya gani, tunda shi a tunaninsa tunda an ce duk wanda ya yi mafarkin annabi to annabi ya gani, ya yi tunanin ko a wace kamanni ne shi ɗin ya bayyana masa ya ce annabi ne shi, to zai iya ce annabi ya gani. Misali wani ya bayyana maka a cikin mafarki baki siriri gajere ya ce maka shi annabi ne, yana ka san ma magana ne ƙarya kai ba annabi ba ne, saboda shedan bai kamanceceniya da manzo Allah. To saboda kaga wanda ka gani sabaninsa ne. Abdulkadir Jilani da ya zo ya ga shedan ya bayyana masa a sama, inda ya fahimci wannan shedan ya ce masa shi Allah ne, inda ya fahimci wannan ba Allah ba ne shine sai da ya mishi umarni da abin da ya saba wa abin da Allah ya umarce mu akai. Daga nan sai ya ta'awuzi da shi, ya ce bace min da kani ya kai makiyin Allah, ce mishi ka daina bautawa Allah, yanzu ni ne Allah ka, na yarda da kai, dama kana bauta min ne dan in yarda da kai dole, to ka daina sallah. To ya za a ce ka daina sallah bayan ba a tashi kiyama ba? Kuma Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To a taƙaice wannan shine karin jawabin da nake so in game da wannan magana da na gani. Mutanen da suke zuwa suna yada cewa sun ga annabi su yi taka tsantsan da abin da za su faɗa game da janibin annabi. Wallahi annabi ba kaman kowa ba ne, kuma annabi ce yi min ƙarya ba kaman yi wa wani ƙarya ba ne. Duk wanda ya min ƙarya annabi ya ce tanaji wajen zaman sa a wuta. Allah ta'ala ya mana thabati, wallahu ta'ala a'lam.